Ɗauko Sahihu Muslim. Na farko ga Sahihu Muslim aljuzu sani, wato hadisi na 1695.
Dole.
Alramma, ka san jiya mun kawo wani mummunan hadisi a cikin Sahihu Muslim wanda aka ce ai wani sahabi ya ga wata mata ya rungume ta kawai da ta bashi sha'awa, ko ba haka ba?
An yi wannan.
To wannan duk kewaye kewaye ne. Ka san shi wannan hadisin an kawo shi wuri daban-daban. Akwai irin ruwa da suka nuna cewa ita ma shi sahabi ma yayi alwala za a yi masallaci ne. Ina fata an gane. To ai kaga wancan shi ai ana magana ya gama ta ne rungume ta ko? To ga wani sahabi an ce mutumin kirki ne shi, a unguwarsu ma an ce yana daga cikin mutanen kirki, sahabi ne, sunan shi Ma'iz. Shi zine ma kuma ya je gaya ma annabi.
La ilaha.
A ƙaryar wannan hadisi na Muslim. Shi Ma'iz, an ce Ma'iz din sahabi ne, kuma a cikin sahabai ma an ce yana cikin mutanen kirki. Hadisin duk zai kawo wannan cewa mutumin kirki ne a cikin sahabbai, ba wai munafiki ba ne, amma yayi zina sannan kuma ya je gaya ma annabi yayi zina.
Subhanallah.
A'udhu billahi.
A'udhu billahi.
Ka ji ƙarya.
Ba ɗaya ba.
To mu shiga.
Karama ba.
Na farko Sahihu Muslim aljuzu sani hadisi na 1695. Yace anna Ma'iz malikin, shi Ma'iz dan Malik al-Aslamiyya, ya ce ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya je wajen manzon Allah, faqal, ya ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, inni qad zalamtu nafsi wa zanaitu. Yace kai, na cuci kaina manzon Allah, nayi zina.
Subhanallah.
In ji Ma'iz. Dan Allah, me ya kawo wannan magana in ba ƙarya irin ta Muslim ba? Ina zaka ji an ce sahabi yayi zina? Wannan sai a hadisi.
Gaskiya ne.
Amma Qur'ani ba za ka ji wannan labari ba.
Ƙwarai ko.
Ha, kuma ya je ya gaya ma manzon Allah, manzon Allah da shi ya kawo aya da ta hana zina, ya je ya ce mai nayi zina. Wa inni uridu an tudahhirani, yace so nake ka tsarkake ni, nayi zina. Faraddahu, sai ya ce mashi je ka kaban wuri. Kawai sai ya tafi. Washe gari kuma ya ƙara dawowa, falamma kana min al-ghadi atahu fa qala ya rasulullahi inni qad zanaitu, faraddahu athaniya. Sai ya zo ya ƙara ce mashi manzo Allah na yi zina, sai ya sake kore shi kashi na biyu. Ha. Sai washe gari na uku, fa arsala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila qaumihi, sai manzo Allah ya aika family ɗinsu, mutanen unguwarsu duk su zo, yana so ya gansu. Faqal, sai ya tambaye su, ata'lamuna bi aqlihi ba'asan tunkirunahu shay'an? Shin ina so in tambaye ku dangane da Ma'is, shin kuna ganin alamun taɓo hankali tare da Ma'iz kuwa? Mutum ne mai hankali ko akwai wani abu da ba ku fahimta dangane da shi ba na hankalin shi? Faƙalu, sai suka ce ma na'lamuhu illa wa fiyal aqli, mu ba mu san shi ba sai mai cikakken hankali ne, bai da wani alama ta matsala a ɓangaren hankalin shi. Kuma min salihina fina nura, suka fi ma nura, suka ce mu a ganin mu ma a unguwanmu yana daga cikin mutanen kirki. Kaji sahabin ho yana cikin mutanen kirki. Ana nan fa atahu thalitha, sai ya ƙara zuwa kashi na uku, ya zo wajen manzo Allah ya ce manzo Allah ga fa abin da na aikata, na yi zina. Shi wannan sahabin da aka ce shi mutumin kirki ne a unguwarsu. Fa arsala ilaihim aidan, sai manzo Allah ya ƙara aika ma mutanen unguwar da su ƙara zuwa mutanen shi. Fa sa'ala anhu, sai ya ƙara tambaye su, wai da gaske ne wannan mutumin da hankalin shi lafiya kalau yake? Suka ce mai hankali ne. Fa akhbaruhu annahu la ba'sa bihi wala bi aqlihi, mu ba mu taɓa sanin shi da wani aibu ba, kuma mu taɓa sanin shi yana da matsala ta taɓa hankali ba. Falamma kana rabi'a, lokacin da ya zo kashi na huɗu, wai ya zo yau ya faɗi a kore, gobe ma ya ƙara zuwa ya zo ce ya yi zina. Kai jama'a, da ya dawo kashi na huɗu, hafara lahu, sai manzo Allah ya sa aka gina rami, farujima, kawai sai aka jehe shi, aka yi mai haddi. Sahabi na manzon Allah shi zaka ce yayi zina, ya zo ya ga manzon Allah, sai da ya sawo huɗu kullun ya zo ya faɗi ana kore shi. To ni abin da nake so in gane, shi wannan hadisi me yake karanta maka? Yanzu za a samu wani mai jiyo ƙwaƙwalwa zai ce a'a, to ai dan a nuna maka su sahabbai ba sa yin munafurci, in suka yi abu faɗi suke yi. Zinai annabi ya zo da aya ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Annabi ya kawo aya ya ce kar ku kusanta, sai ya je ya balla wannan dokar da Allah ya saukar ga annabi, kuma ya zo ya ma annabi ketur zai ce yayi, a kore, kuma gobe ya dawo, a ƙara kore shi, gobe ya dawo.
Har sau huɗu.
Har sau huɗu. Sahabbai fa. Ya kamata mu binciki shin waɗanda suka rubuta waɗannan littattafan suna ganin mutuncin sahabban kuwa? Shi mai Muslim har ya gama bai taɓa ce mana baban shi yayi zina ba. Haka mai Bukhari shi ma har ya littafin ya gama bai ce mana baban shi yayi zina ba, amma ga ya ce sahabi yayi.
Kuma yanzu kamar hadisin jiya da muka ja a cikin Musulun ɗin, Aljuzu Sani, hadisi na 2763 ɗin nan. To shi wannan hadisin na je, ƙofar da ya buɗe ta ɓarna ba ƙarama ba ce, domin cewa aka yi shi wannan sahabin a samin imra'atin qublatan, wanda ya je ya rungumi wata mata. To ni abin da nake mamaki shine sai ya tambaya ya ce, shin yanzu wannan yafiya da aka yi mashi ta shafi shi kaɗai? Sai aka ce a dukkan al'umma ma.
To.
Shi yanzu kenan in dai a hadisi ne na Muslim, ya halatta kawai in ka ga wanda ta burge ka, ka je ka rungume ta.
Haka yake.
Tun daga ya an buɗe kohai, sai da ya tambaya ce shi kaɗai aka yahe ma, aka ce duk wanda ya nan gaba ma. Kai, shekarar tonon asirin su Muslim ya kama. Billahi lazi da su Bukhari.
Gaskiya ne.
Duk wani munafurci sai mun tone shi. Saboda ka Allah bari mu gangara wurin masu.